أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi, in ba manta ba, muna cikin shekara ta 8 ta hijira. Mun kwana wajen yaƙin Ɗa'ifa, inda malamin yake cewa muna cikin littafin da farko, in ba manta ba, Tarikul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya inda yake cewa hasarar da sallallahu alaihi wasallam Ɗa'ifa 18 yawman wa qila 15 yawman wa qila 20 yawman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewaye garin Ɗa'ifa kwana 18, wani suka ce kwana 15, wani suka ce kwana 20. Wa nasaba alaihimul minjaniq, ya daura musu alminjaniq, wa ya awwal minjaniq rumiya bi fil islam, shine farkon wato abin da ake kira majajjawa da aka kafa aka yi amfani shi a musulunci. Jama'a, in ba ku manta ba, zuwan sa Ɗa'ifa fa sarakuna ya samu guda uku tun ana zaman Makka. Da mutanen Makka suka ki karɓa aikan nan, ya ce to tun da garin aihuwa sun ki, bari ya je garin shayarwa. Da ya je, mutanen nan babban su da ya masa magana sai ce, kaga wannan abun naka shi haɗa ka faɗa da mutanenka, da haka mu kar ka kama shi na wurin. Ƙaninsa na biyu a sarauta sai yake cewa wai in dai gaskiya ne saƙon musulunci to ya keta zanin ka ba. A lokacin kamar rantsuwa ne, yana so ya ce ba gaskiya ba ne. Na uku kuma ce in kun bar shi ya koma lafiya zai dawo, da ku haɗa shi da wawaye su bi shi da duwatsu su jejjefe shi. Hakan su kai. To da yake aljaza'u min jinsil amal, wato kullun sakamako yana kama da aiki. Tunda jifa suka yi, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama aka kafa musu mujajjawa da aka jefe su da shi kamar yadda su ma suka yi jifa. Kaga Makka ai ba da majajjawa aka ci Makka ba, da yake Makka ba jifa suka yi ba, amma su ɗaifa tun da jifa suka yi, majajjawa aka kafa. Saboda me? Saboda Allah ne ya rama musu da wannan aljaza min jinsil amal. Wa kana qadima bihi Dufailu Dausi ma'ahu. Shi wannan minjani, wannan majajjawar, shi Dufailu ad-Dausi Ibnu Amr ad-Dausi shi ya zo da shi, wanda yake ainihin su garin su ɗaya da Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, can ƙasar Yaman. Wata dalla salasatun wa ishiruna abdan min sorihi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakrata. Aka samu bayi guda 23 wa'anda ta katangar suka hauro suka fito suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. A cikin su akwai Abubakar sahabin nan, Nufayu dan Harith sunansa na yanka, amma an fi sansa da Abubakar ta. In ba manta ba, wanda shi ne ɗayan shaidu guda huɗu da suka yi shaida ma wanda aka kama zauna na Umaru ana tuma da zina, wanda da shaida na ƙarshe zai ba da wato shaida, amma dai ya kiyaye bai faɗi ɓaro-ɓaro yadda wancan faɗa ba. Umaru ya ce to sun yi wa wancan mutumi ƙazafi, musu bulala 80 80. Ya ce shi ko za a ƙara zane shi, shi yana nan kan ra'ayinsa. Umaru ya ce a kawo shi a ƙara masa, Aliyu ya ce a bashi. To shine Abubakar ta. Wasu shida minal muslimina 12 rajulan. A wannan karawa an samu musulmi da suka yi shahada mutum 12. Wa qatala annabi sallallahu alaihi wasallam fi bi nafsi, annabi da kansa shi ma ya tashi, da kansa aka yaƙi, shi ma da kansa shi ma ya yaƙi na alaihi salatu wassalam, da shi aka yi. Walam yuzallahu fi fati, a lokacin ba masa izini na buɗe garin ba a lokacin. Sun maraja ilal Jurana, sai ya koma can Jurana, sunan wuri ne. Wa qama biha nahwa 15 lailatan, ya zauna a nan Jurana wajen kwana dare 15. Kasama fiyal ganaima, a cikin wannan kwanakin ya raba ganimomin da aka samu gaba ɗaya na Hunaini. Sun ba a haraba bi umra, sai ya ɗau umra daga wurin, daga Jurana.
Wada kala Makka, ta kuma Makka ya umra mutamiran. Falamma atammal manasika, da ya gama ayyukan hajji, raja ila Madinati, ya koma Madina badan gaibati shahraini wa 16 yawman, bayan fakuwa da ya gabarin Madina na wata 2 da kwana 16. Wa hazihi al-umratu thalitha, wannan shine umransa na uku a rayuwa, alayhi salatu wassalam. Dama umrorinsa an ce guda huɗu ne, to wannan shine na uku. Summa jaa, kuma duk a watan Zulqa'da, shi ma wannan din a Zulqa'da aka yi, tunda an yi Fathu Makka watan azumi, Shawwal, Zulqa'da ya je wannan wurin daga Jorana. Summa jaa wabdu Hawazin. To bayan ya koma Madina ne sai wato rundunan Hawazin suka zo. Su dai mutanen Ɗa'ifa ɗin kenan, musulmi ne, suna masu musulunta, suna musulmai. Yas'aluna an yarudda alaihim amwalahum wa sabiyahum, suna roƙo da Allah ya maida musu kayayyakin su da aka ci a ganima, wa sabiyahum, da wanda aka ribato a yaƙi a maida musu. Wa khayyarahum bayna aksis sabi aw al mal, sai ya ba su zaɓi, ku zaɓi ko su wanda aka ribato a yaƙi ɗin ko kuma dukiya. Faktaru sabiya, suka zaɓi waɗanda aka ribato ɗin. Wa kana min jumlati sabi ash-shima'u, cikin ribatattun yaƙin akwai Shima'u bintul Harith, uktin Nabi sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a. Akwai Shima'u yar Harith wadda take yar uwan ma'aiki ta alaihi salatu wasallam ta shayarwa. Shekarun ta ya girmi shekarun aihuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka kai shayarwa, lokacin takan goye shi a baya ita wannan baiwar Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ta nuna masa shaidan akwai alaman da ya mata a lokacin, ya nemi ta nuna sai ya gani. Tun lokacin da take goyon nasa alaihi salatu wasalam, sai ya nemi ya ga wannan alama, sai kuma ya gani. Falamma Arafa, da ya gane ta, basat alhari da ahu, Annabi da karamci. Da ya gane ta sai cire mayafinsa mai girma. Wannan mayafin ya fi zanin Ka'aba, ya fi duk wani mayafi mai daraja duniya da lahira. Saboda mayafin ka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yafawa ne. Ya shimfiɗa mata. Wa wahaba laha abdan wa jariyatan. Da an ci ribato ta aiki kamar ta zan baiwa, yanzu bayan ta samu yanci Annabi ya bata kyautan bawa da baiwa. Wa fi hadhihi gazuwa, a wannan gazuwa ce, wannan yaƙi, qala sallallahu alaihi wasallam liwabdi Hawazin, ya ga wa su wato waɗannan mahaya da suka zo daga Hawazin, wafdu mahaya, in ba mutane kan abin hawa suka zo ba, cikin girmamawa da darjanta a matsayinsu na delegates na wata jama'a mai muhimmanci, shine ake musu wafdu, jam'in su wufud. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan, ranar alkiyama za mu taro mu'mini in ji Allah suna mahaya, suna kan haye ba a kafa ba. Alali kafirai kuma na suqul mujrimin ila jahannama wirdan, koro su za a yi, su kafirai suna takawa kan fiska ma umyan wa bukun wa summa. Wa nashuru yawm qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukun wa summa. Ya ga musu: akbiru Malik ibn Auf annahu in atani musliman raddattu ilai ahlahu wa malahu wa ataitu mi'atan min al. A lokacin ya ce ku ga Malik ibn Auf, wanda shi ne shugaban ku a wannan yaƙi, in dai zai musulunta to zan maida masa iyalansa da dukiyarsa, zan ma ƙara masa da raƙumi da. Falamma akbaru, da suka bashi labari, kharaja min ad-Daif, sai ya fita daga Daifa. Wala hika bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya riske Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa adrakahu bil Jurana, ya riske shi a Jurana, au bi Makka, ko a Makka, wato ko Jurana ko Makka. Fa azahu ma kana wa'adahu bihi, sai ya bashi alaihi salatu wassalam abin da ya masa alƙawari da shi. Wa aslama, ya musulunta, wa hasana islamu, musulunci sai kyautatu, ba wai musuluncin rarrashi bai zama musulunci mai kyau. Wa qala hina aslama, yayin da musulunta sai wannan waƙa: Ma in ra'aitu wa la sami'tu bi mislihi fi nasi kullihim kamisli Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba gani ba, inji Malik dan Auf, kuma ban taba ji ba irin Muhammadu, wallahi ban taba ji ba, ban taba gani irin sa ba. Malik ibn Auf an-Nasiri ya ce wallahi ban taba ji, ban taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce so Malik ai Ba a Hawazin ba, ba a Hunaini ba, ba a Makka ko Madina ko lahira ba ga irinsa ba alayhi salatu wassalam. Wa fi hadhihi al-ghazwa, a wannan yaƙi na ita da ba'd al-ansari ala taqsimin nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghanaima idh lam yanalhum shay'un. A wannan yaƙi ne waɗansu daga cikin lansarawa suka wato nuna damuwa na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima saboda ba su samu komai a rabon ba. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: amma tardawna an yazaba nasu bisha'i wal ba'iri wa tazabuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum? Lawla hijratu lakuntu imra'an min al-ansari walau salaka an-nasu wadiyan aw shi'ban wa la salaktu wadi al-ansari wa shi'baha wa shi'b al-ansari. Al-ansaru shi'ar wan nasu dithar. Yana cewa hadisi ne mai tsawo da suka fara magana cewa annabi ya raba gani masu gosa ba, sai wato Sadunu Ubada ya ce magana ba annabi fa munafinci ne, ku bari ni in je in gaya masa. Ce ya Rasulullah, mutane na ba su ji daɗi ba raba gani wannan ba samu ba. Sai ya ce aina anta min zaka ya Sa'ad? Sa'adu, na jira mutane ka kamar ra'ayi ka ce ma ana illa rajulun min qaumi. To wallahi ni ma ra'ayi na kenan. Sai ce to ka tara mutanen naka wani bigire su kadai. Aka tara lansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai same su da suke, zai ce mutanen Madina, na ji an ce saboda na raba mutanen Makka raƙuma da abubuwa da mutanen Ɗa'ifa, abin ya taɓa zuciyanku. Yace alau ajikum dillanan fa hadakum Allahu bi, alam ajidkum ma'alatan fa agnakum Allahu bi, alam ajidkum furqatan fa allama Allahu bikum. Ashe ban same ku a bace ba, Allah shi da ku da ni. Ban same ku a tsiyace ba, Allah zuta ku da ni. Ban same ku kuna da kai kuna kashe Allah. Suka ce Allahu wa rasulu amannu wa afdal ya rasulullah. Allah nan su suka fi falala, suka fi abin gwata, wallahi gaskiya ne. To saboda ya san ta yi wani zuciyarsa ya motsa ta yau, to da yake ta gaya mana shi ma ba mutanen Makka ne suka kore shi ba, to kar wani tuna haka bai lalace. Sai annabi ya riga su ce a ala tujibuni, ina ta muku gori ba ku amsa ba. Sai suka ce bi mana jibu ka rasulullah. Ce wallahi law shitum la ajabtum wa la saddaqtum. Da kun sai kuma amsa, kuma dole a ce ku faɗi gaskiya. Me za mu ce? Ce alam tati na ɗari da fa wai naka, alam tati na wani mutum ya faɗi wannan magzulan fa sai naka ba nan ka zo. Ai in ba ne ba me ya faɗin wannan? Sai ce amma tardauna shine wannan da ya kawo, amma tardauna an yazaba nasu bishayi wal ba'iri wa tazabuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum. Yanzu ku bai ishe ku a ce jama'a kowa ya kora tumaki da wake gida, ku ɗauki annabi dungurungun ku kowa da shi gida ba. Ba su ba shi ansa, sai da suka fashe da kuka suka ce radina bi rasulillahi hizza qisman wa hazza, araba a ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, aka sa ba mu, wallahi mu gode. To shine sai fara ce musu laulal hijratu da kuntu imran min as, ba dan hijira ba wallahi ni ma ne Muhammadu da ban ansari, ba dan darajar hijira ba. Da mutane su bi wani wadi kwari ko su bi wani su hanya tsakanin duwatsu, shine shib kenan. Yace wallahi da kwari lansaru zan bi da hanyar su. Yake cewa inda za a auna kusacin lansaru da ni, wato sauran jama'a kaman mayafai ne, lansaru kuma kaman ka ce gashin jiki ne. Al-ansaru shi'arun wan nasu disa. To wannan kenan. Wa ba sa Qais ibn Sa'd ibn Ubada ila nahiyati al-Yaman fi arba amiyati faris wa amara an yada suda faqad Ziyad ibn Haris as-Sudai فسأل عن ذلك البأس فأخبر فقال يا رسول الله أنا وافدهم فردد الجيش وأنا لك بقومي. فردهم النبي صلى الله عليه وسلم من قناته. وقدم السدائيون بعد 15 يوما فأسلموا. ودخل النبي صلى الله عليه وسلم زيادا مؤذنا مع بلال وابن أم مكتوم مساجد القرط. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Qaisu dan Sadu dan Ubada. Sadu Ubada da muka yi da su ɗansa Qais. Qais yana nan kaman dogari ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan tsaya a bayan sa, yana da tsawo, yana dogo ne sosai. To ya tura shi yankin Yaman cikin mahaya mutum mahaya kan dawakai mutum 400. Ya umarce shi in kar ya tsaya sai ya ji ya taka su da Faqadima Zayadu, sai Zayad ibn al-Haris as-Sudai ɗan Suda ɗin yazo ya ce ya Rasulullahi, ya tambaya ya ji da gaske haka ne an tura, ya ce aka ce sai zo ya ce ya Rasulullahi, ni ne dan saƙonka zuwa ga mutane na, a bar ni da su, a mai da sojojin su koma. Wa ana laka bi qaumi, ni na isar maka mutane na. Faradda mun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo da su sojojin su dawo min kanatin. Wa qadima sudaiyuna, sai su mutanen Banu Suda ɗin suka zo bayan kwana 15, fa aslamu, suka musulunta gaba ɗaya. Wata gazan nabi sallallahu alaihi wasallam Zayadan mu'azzinan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Zayadu a matsayin ladani tare da Bilalu da Ibn Umm Maktum da Sa'd al-Quras. Kaga ladane huɗu kenan, amma Bilalu ya fi shahara, sai Ibn Umm Maktum, sannan Zayadu da Sa'd ɗin. Wa fi hadhihi sanati kana sariyatu Qutba ibn Amir ibn Hudayda ila Khaf'am binahiyati Baisha min makhalif Makka fi safar ma 20 rajulan faqatalu min wanganamu. A wannan shekarar ne rundunar da annabi ya tuna ƙarƙashin Qutba ibn Amir ibn Hudayda zuwa Kaf'am a nan yankin Baisha, can wuraren Makka, wato can gyaffai ɗinta, a watan Safar, ya ta da mutum 20 to suka yi nasara akan suka kashe wanda suka kai, suka samu ganima suka dawo. Wa fiya ba sallallahu alaihi wasallam Dahak ibn Sufyan al-Kilabi ila bani Kilabin fi Rabiul Awwal sanat 9 ila Qalba. A wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Dahak ɗan Sufyan al-Kilabi zuwa ga banu Kilabin a watan Rabiul Awwal, shekara 9 kenan, zuwa Qalba. Ya kira su ilal islami, zuwa ga musulunci, fa abau, suka ƙi, faqataluhum, suka yaƙe shi, suka yaƙe su, fa hazamuhum, suka yi nasara akan su, ganin mu suka samu ganima. Wa fiya waqa sariyatu Alqamah ibn Mijzaz al-Midlaji ila al-Habasha fa harabu min wa kana fi Rabiul Akhir. A wannan shekarar ne rundunan Alqama ɗan Mijzaz al-Midlaji zuwa ga Habasha ne sallallahu alaihi tura su, da suka je sai wancan ɗin suka gudu a watan Rabiul Akhir kenan, ba a kara ba. A wannan dai shekara har yanzu ta tara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna ƙarƙashin Ali ibn Abi Talib a Rabiul Akhir ila al-Fuls. Fuls ɗin nan wani gunki ne na Banu Tayyin, wato wajajen su Hatimu Da'i kenan, garin su Hatimu Da'i, shahararren mai kyautar nan wanda ake masa kirari a waƙa, igdamu amrin fi samahati hatimin fi ilmi ahnafa fi zakai iyasi, Hatim At-Ta'i, wanda ɗansa ya musulunta, Adi ibn Hatim, daga baya da yar shi mace, duka maganin suka musulunta daga baya saboda albarkan yarsa Safana bintu Hatim, yarwan Adi ibn Hatim din. Sai na ta da mutum 150, ya ruguza gunkin, fa hadama wangana wangana mai samu ganima da yawa. Minha, a cikin wanda aka samu akwai Safana bintu Hatim, akwai Safana yar Hatim Da'i, yar wan Adi ibn Hatim. Famanna alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata kyauta, ma'ana ya yafe mata, ya ce ya yanta ta, ya bata kyauta, saboda akwai hira da ya shiga tsakanin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace ita Hatim Da'i ce, yana sai ce ke Hatim Da'i ne, shahararren mai kyautar ne eh. To kaga kyauta a jahiliya ma ya amfani mutum a musulunci. Albarkacin kyautar baban ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe mata, ya ko ba ta yanci, aka ba ta kyaututtuka ma da yawa. Dalilin da yasa ta musulunta, ta koma garin su, ta je ta kira ɗan uwanta da ya gudu, shi Adi ibn Hatim, ta gaya masa, dan su kiristoci ne ma, ba kamar shi da Adi ibn Hatim shi kirista ne, waɗansu cikin kabilan sun shiga addinin kirista. Dan ya iso Madina ma da cross ɗinsa kafin ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqi anka zakal wasan, ka jefar da wannan gunkin da yake kirjinka. To shine sai da aka gaya musu, duka garin suka musulunta, suka zo suka ji da ta ba su labari irin kyautatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata. Wa fiha kanat sariyatu Ukasha fi Rabiul Akhir ila Jibab.
Ardi Uzra wa Bali. A wannan shekarar ne sariyar Ukashatu ibn Mihsan a Rabiul Akhir zuwa Jibab, wanda yake ƙasan Uzra ne da Bali, wato wasu ƙabilu na Laraba su ma. Wani suka ce a Ardu Gatfana, a can ƙasar Gatfana ne, wakila Ardu Fizara, wani suka ce Ardu Fizara ne, wani suka ce da Kal da Banu Kalbin da Banu Fizara. Aka ce a wali Uzra tafiya shirka, su Banu Uzra suna da yanki, suna da wato yankin nasu ne har da su suma a ciki. Sun maƙadima wabdu Bani Asad. Wato su mahaya na Banu Asad a shekaran suka zo, bayan an yi hakan suka zo, faƙalu sai suna alfahari suna ta jina qabla an yursala ilaina rasulun, mu kan mun zo tun ba yi kamar dan sako mun musulunta. Sai Asatul Hujurat ta sauka tana ba su ansa, ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Ya Rasulullah, suna goranta maka wa mu ne muka musulunta mu. A'a, ka gaya musu kar ku goranta mana, kar ku goranta shigan ku musulunci, kar ku goranta mana shiga musulunci. A'a, Allah ne kamata ya muku gori da ya shirye ku ku musulunta in har da gaske kuke. A wannan shekarar ne ja Kabunu Zuhair ibn Abi Salma, sha'irul imlaq, babban mawaƙin nan, musamman shi babansa ne Zuhair na Abi Salma din, yana cikin amalikatul Arab, amalikatul shu'ara arab, yana cikin jigajigan mawaƙan Larabawa masu mu'allaqat, shi ma yana da mu'allakarsa a jikin Ka'aba. To ɗansa Ka'abu shekaran ya zai musu ta Badar Fati musliman, yana musulmi, ta'iba, yana mai tuba, ilal Madina, ta zo mai mustashfiyan, yana mai neman ceto da nan bi qasidatil ma'rufa, da waƙarsa da aka sani, ba na su'adu fa qalbi yawm maftulun mutayyamun ithruha lam yubda maqbul. Yana rera ta har yazo inda yake ta nubbitu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi mamulu. Yana cewa innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadin min suyufil hindi masrulu. Alabi ta kace min suyufil lahi ba min suyufil hindi ba. Cewa an ban labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jini ya halatta saboda maganar da ne da ɗan uwansa ne Bujeru ya musulunta, da ya aika masa takarda ya musulunta, sai ya turo masa da amsa a ciki, sai ya ɗan faɗi wani abun da bai kamata ba dangane da musulunci da kuma ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam. To ka san hukuncin wannan kisa ne, wa naqtulu min a'da'ihi man yasubbu, in ji Alfazazi. To wannan yasa aka yi ihdarin jininsa ya zama hadar Rasulullah sallallahu alaihi. To da ya ji sai rawani ya amawali ya ɓoye fuska ya zo Madina. Sai da ya shigo masallaci ya zo ya yi kalman shahada, sai ya zo ya wannan waƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafi ya jefa masa burda, wannan mayafin ya zama shi ma mai alburda, shi ma ya zo ya nema Albusiri, shi ma saboda wannan ya zo shi ya tasa burdatul madihi. To shine ya fakala alai burdatahu wa afa'an, ya cire mayafinsa ya jefa masa, ya bai kyauta kuma ya yafe masa. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne hajja Attab ibn Usaid amirul hajji. A shekaran wani yaro ne matashi shekaransa 18, Attab ibn Usaid, kuma shine gwamnan Makka na farko da Annabi ya naɗa a musulunci. Duk gwamnoni da aka yi a Makka bayan sa suka zo, kuma shekararsa 18. Yan uwa musulmi, shekara 18 ne wayanda sare yake cewa kai saka jefa ƙuri'a kana da yanci. Amma a makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan shekara 18 shine gwamna. Dan Allah, wani addini ya fi nema yara yanci? Musulunci. Har waye wanda za bai da ɗan shekara 18 yana da hankali da za a ba shi gwamna ba. Sai dai a ce ya kai jefa ƙuri'a kan ba. To na ƙasa da su an zalunci su ba da suka jefa ba kenan. Shi kuma musulunci ɗan shekara 18 ya kai ya zama gwamna ne, ba wai magana wai. To wannan shine bambanci. Wa kana qad wallahu sallallahu alaihi wasallam imarata Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi sarautar Makka badal fati, bayan ci Makka da yaki. Kuma fa dalilin musulunta nasu zai baka mamaki. Sun tsaya suna gulman musulunci, suna gulman mai tsira da abinci sallallahu alaihi wasallam, da shi da Abu Sufyan da wani mutum. Shi ya fara magana ce laqad akrama Allahu Usaidan.
Kai, Allah ya girmama babana Usaidu, Allah ya girmama shi, Allah ya ɗauki ransa, bai sa zai ga ɓacin rawai a ce Muhammadu yau ya shigo garin nan da sojoji, ya ci garin nan da yaƙi, komai na ƙarƙashin sa. Kai, Allah ya girmama, wai Allah ya girmama baban shi da bai ga wannan bakin cikin ba. Eh, attab. Sai ɗayan ya ce, sai wani a cikin sa ce, amma waje da Muhammadun gaira hazal gurabi mu'azzinan, yana nufin Bilal ya gaya masa bakar magana. Shi ba Abu Sufyan ya ce, "A, ni ba zan yi magana ba, dan idan na yi magana ko wannan garin ƙasar ma sai ya gaya masa, wannan duwatsu sai su gaya masa na yi magana." Suna gama sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta hanya, yana tsaya sai ce, kai attabu, kai ya wai Allah ya girma babanka da bayan nan na zo na ci garin nan da yaƙi, kai kuma abin nan ya sunan shi, kai Abu Sufyan kace kai magana duwatsu za su bani, kai ko kai ke ce amma waje da Muhammad gara hazal gurai mu'azzin. Jin haka sai ta bace, ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wallahi na yadda kai manzo Allah, da baka nan ya zama wannan abin ya faru, da sai in ce ko baka nan, wa ma'ana da ɗayan mu ya bar nan kafin ka zo sai ce shi je ga maka, amma wallahi yau ne yadda kana magana da Allah. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dashi ladanin Makka, kuma ya naɗa shi sarkin Makka, ya sa masa albashi, aka rubuta masa albashi tun lokacin. Wa huwa awwalu amirin li Makka, shine sarkin Makka na farko fi ahdi al-islam, a zamanin musulunci. Duk wanda ya zo sarkin Makka bayan sa ne. Wa usahu khairan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya da alkhairi, ya kyautata mutanen Makka bi ahli Makka, wa qala lahu innahum ahlullahi wa khassatu. Mutanen da gani a gidan Allah ai iyalan shi. Wayannan su ne iyalan Allah, su ne keɓantattunsa, tun daga ga ya zaɓe su da makotaka da ɗakinsa. Wa fi hadhihi sana, wannan shekara ta tara ne, a ta takwas ɗin dai ko? Ta takwas. A shekara ta takwas ɗin nan wuli da Ibrahim ibn Rasulillah, aka fi sayyidina Ibrahim dan ma'aiki alayhi salatu wassalam. Ya fito masallaci ya ce musu, wuli da li al-laila waladun sammaituhu bi ismi abi Ibrahim au kama qala. Wannan daren an haifa mun da kuma na sa mun sunan babana Annabi Ibrahim. Sai da Mariya bintu Shamuna al-Qibtiyya ita ta haife shi. Ita kaɗai ta haihu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sai da tuna Khadija alaiha ridwanullah. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne aslama al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib wato ya musulunta. A wanda kowa dai ya san ya musulunta, duk da an ce kana yaktumu imanahu shi ma a baya. Wa Abu Sufyan ibn al-Haris, Abu Sufyan dan Haris wanda ke ba Ibnu Harbin ba fa, baban Muawiya, wannan dan baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Harisu nan shine babban wan Sayyidina Abdullahi, shine babban na Abdul Muttalib. To wannan Abu Sufyan nan tare suka tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kamar sauyi, kuma suka yi abota tare, ƴaƴan baffani in za su tafi kasuwanci Sham tare suke zuwa komai. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kishi daga nan ya balle ya ci bai yadda ba. Ya ci gaba da yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana insa yana abin nan ɗinsa, Allah bai shirye shi ba sai bana. In fact, waƙan da wannan sahabi Hassan ɗan Sabit shi yake wa martani na hajauta Muhammadan fajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u hajauta mubarakan barran rahiman aminallahi shimatuhul wafa'u atajuhu walasta lahu bikufin fasharrukuma likhairikuma fida'u fa inna abi wa walidati wa irdi li'ardi Muhammadin minkum wiqa'u lisani sarimun la aiba fihi wa ba'ri la tukaddiruhu ad-dila'u. Da ya zo nan sai jiya diwa na sallallahu alaihi wasallam wa ahsanu minka lam taraka aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Ba shi kaɗai ba, da Abdullahi ibn Abi Umayyah al-Makhzumi. Shi kuma wannan Abdullahi Bakar kumanta hadisin Bukhari da Muslim, shi ne da Abu Jahal suke tsaye akan Abu Talib lokacin da Allah zai karɓi ransa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Talib, ya am qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah, qul la ilaha illa ashhadu laka biha inda Allah. A riwayar Muslim ashhadu, a riwayar Bukhari ahajju laka biha inda Allah. Da wannan Abu Jahal da wannan Abdullahi ibn Abi Umayyah al-Makhzumi su suke ce masa, a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar hanya Abdul Muttalib ila dinin muhdath, zuwa ga wani sabon addini. Fama zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'iduha alaihi, fama zala yu'idaniha alaihi hatta qala akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Shi wannan Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi shi ɗaya ce da shi da Abu Jahl su biyu da ko kaga shi bane musulunta. A wani lokacin su suke ta dagewa kan Abu Talib ya karɓi kalmar shahada, amma kaga da ƙarshe Allah ya shirye shi musulunta. Dan uwan sai da Ummu Salama ne bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, 'yar uwar shi ce. Nan ya sa Ibnu Umayya, Ibnu Abi Umayya ne. Abu Umayya Ibnu Mughira al-Makhzumi, uwan Walid ɗan Mughira ne. Shi yafi tsufa a Makka a lokacin ma da aka gina Ka'aba. Wa aslama Abu Quhafa, baban su kenan ba su ba, Abu Umayya ɗin. Ana ce masa Zadur Rakab. Shi Abu Umayya al-Makhzumi baban su Abdullahi ɗin, baban su Ummu Salama. Abin da ake Zadur Rakab, a ka'idarsa yana da doka, yanzu zai tafiya da karafka ko ku nawa ne, zai ce shi ba zai tafi da wuri ko ba sai da sharadi. Me sharadi? Ba wanda zai ci abinci sai cikin abincinsa, kowa ya riƙe guzurinsa har a je a dawo, shi zai riƙa ciyar da jama'a. Wai shi ne sharadinsa, in ba ka shi ba za a yi tafiyar da shi ba saboda karamci. Wa aslama Abu Quhafata, baban Abubakar kenan, walidu Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu. Abu Quhafa a wannan Fathu Makka ya musulunta, wanda ke mahaifin Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu jami. Za mu kwana nan insha Allah, sai mun da za mu tashi shekara ta 9 ta hijira. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق ولا دي إلى صراط ولا السلام عليكم.